Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin muta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku labarar kan littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana dai Murtala Abdullahi Ɗan Sudu, idan kuma za ku iya tunawa. Har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sadiya, wallafar Fatima Adam Yakasai, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Injiniya Tahir yake cewa akwai lokacin da makwabcinsa ne ya kira shi a waya akan lallai ya taho ya shiga tsakanin matayensa, domin kuwa su sun kasa raba su. Ya ce, Allah ne ya kare ni ban yi hatsari ba, na samu na shiga gidana cike yake da makwabta, su kuma sun ci kwikwiyo junansu, kowace tana ƙoƙarin cutar ‘yar uwarta, da ƙyar na samu na shiga tsakaninsu. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sati 2 rikici ya kuma tashi tsakanina da ita akan dole sai na sake ta, ni kuma na ce ba zan sake ta ba. Ta yi rikicinta, daga lallai bani da niyyar sakinta, cikin dare ta ɗebi kayanta ta gudu. Sai da safe na gabata nan, na tambayi mai gadi, ya ce shi bai ga fitarta ba. Na rabu da shi, na nufi gidansu, bata zo ba. Duk inda muka je neman ta babu labarinta, dole muka haƙura muka ci gaba da addu'a. Hauwa bata nuna tashin hankalinta akan ɓatar Ruma Sa'u ba, kamar yadda ta yi a ɓatan Farida. Na damu ƙwarai da ɓatan Ruma Sa'u, kowane lokaci cikin damuwa nake, har sai da Ammi da Alhajin mu suka zaunar da ni suka yi min nasiha tare da taimakon amini na Abdulaziz. Sai dai tun daga lokacin ban kuma neman auren kowace yarinya ba. Na haƙura tare da kauda kaina akan abubuwan da Hauwa take yi. To tun a lokacin na fara ganin ki, na jikin tsaya min a rai, amma gudun faruwar abin da ya faru da matana wanda nake gani daga gare ni abin yake, na ƙi kula ki, sai na ga abin ya yi yawa a cikin zuciyata, shi ne na furta miki abin da yake a cikin zuciyar tawa. Ki sani Hauwa ba ta da hannu a cikin ɓatan matana, Allah ya riga ya rubuta iyakacin kwanakin da za mu yi tare da su kenan. Dan Allah, ki cire maganganun mutane, babu wani abu da zai kuma faruwa. Dan Allah Halimatu, kar ki guje ni, Allah ya sanya min tsananin soyayyar ki a cikin zuciyata. Idan kika guje ni, ban san halin da zan shiga ba. Kin ji Halimatu na? Ya mararece min kamar zai yi kuka. Take zuciyata ta karye, na saki numfashi a hankali. Na ce shikenan, Allah ya ba mu zaman lafiya. Maman Mashakur ta ce amin, kai ma kuma ka kula da gidanka domin ka san abin da yake tafiya idan baka nan, saboda maganganun jama'a akan matarka suna da yawa. Na gode kuma insha Allahu zan kula sosai. A can ɗaya ɓangaren kuma Hauwa ta ɗaga hankalinta akan auren da ta ji mai gidanta zai yi. Barin da ta ji an ce ‘yar gidan El Mukutar ce, mutumin da jama'a suka cika gari da maganarsa, saboda tarin dukiyarsa, uwa uba kuma kyawunsa, domin ku ta san dole ne ‘ya'yansa su masu kyau, to amma za ta bari na shigo ta ga takuna tukunna. Don haka, da nuna tana goyon bayan wannan aure 100%, ta bi da shi yadda yake so, sai dai zuciyarta akwai ƙaiƙayi a cikinta. Satin biki ya kama, lokacin Momi ta zo ita da ‘yan uwanta suka sauka a gidan Dada. Duk wani abu da ake yi wa ‘yar gata, Big Brother ya yi min shi, domin ku a lokacin Abba ba shi da wata wadatacciyar lafiya, babu wanda ya bi ta kan Anti Baɗiya, sun yi komai da matar Alhaji Musab da Momi da Anti Zubaida da sauran ‘yan uwan Momi waɗanda suka zo daga birnin Damagaram. Haka Momi ta yi min duk abin da ya dace uwa ta yi wa ‘yarta. Masu zuwa ganin gida kuwa lokacin da aka yi min jere suna ta zuzuta kyawun da ɓangare na yayi. Haka ɓangaren ƙawaye ma Aisar ce kan gaba, ita ce ta yi jagorancin komai da gayyato ƙawayenmu waɗanda muka yi makaranta tare. Tsarin da ta iya yi kyau sosai. Har zuwa ranar ɗaurin aure da misalin ƙarfe 8, Big Brother ya shiga gurin Abba wanda ya wanka yana zaman jiransa. Ya zo su tafi gidan Alhaji Mus'ab domin shi ne waliyina. Sa'ar da suka taka, Ana sauran kwana 2 ɗaurin aure na Anti Badiya ta yi tafiya, don haka bata samu masaniya akan abin da yake faruwa ba, kuma an yi hakan ne saboda kar ciwon Abba ya tashi. Ƙarfe 10 na safar ranar Lahadi aka ɗaura aure na da Tahir. A lokacin muna gidanmu ni da ƙawayena muna shirin tafiya gidan Momi, tunda ita ma a wannan rana take yininta. Cike muka sami gidan da jama'a da dangin Momi suna ta harkokinsu, mu ma muka shiga cikinsu. Na sha nasiha daga bakin dangin uwata da dangin abbanmu waɗanda suka sauka gidan Momi, domin kaf ɗinsu babu mai shiga cikin gidanmu tun bayan barin Momi gidan. To su ma sun yi min faɗa sosai bakin gwargwadonsu. Ƙarfe 4 na yamma muka ɗunguma sai gidan Alhaji Musa'ab, daga can aka kai ni gidana. Bayan na shiga na duba ko'ina na cikin gidan na tabbatar ni Halimatu ‘'yar gata ce. Abba na ya yi kuka sosai lokacin da ya kawo ni ɗakina, shi da Big Brother. Ya dafa kaina ya ce, "Ki yafe min Halimatu, ke da ‘'yan uwanki, ku ci gaba da yi min addu'a, don ni kaina a wani lokacin nakan yi tunanin ban kyauta muku ba, sai dai ba zan iya komai a kai ba, sai yadda aka yi da ni." Kuka nake yi ina cewa, "Mun yafe maka Abba, kai ma ka yafe mana." Ya ce, "Ba ku yi min komai ba Halimatu, ni ne na yi muku." Da aka dai muka rabu da Abba na, sannan ‘yan uwan Momi da na Abba suka miƙa ni har gurin Hajiya Hauwa. Sun cika gidan da hayaniya ita da ƙawayenta, zoma bai sa sun saurara ba. Har sai da aka zaunar da ni akan kafet, dangina ne suka fara gaishe su, suka amsa sannan suka ce, "Ina uwar gidan?" Gani ta ce, "To, ga amana mun kawo miki, sai dai ki haƙuri, saboda yarinya ce, idan ta yi ba daidai ba, ki mata gyara. Allah ya ba ku zaman lafiya, amin." Har muka miƙe bata ce uffan ba, muka fito suka sanya shewa ina jin lokacin da wata daga cikin ƙawayenta ta ce, "Gaskiya ki miƙe tsaye irin wannan kyakkyawar yarinya, a dole mai gida Tahir ya ruɗe." Ban ji amsar da ta ba su ba, muka yi waje. Bayan sun shigar da ni ɗaki na suka fara shirin tafiya, lokacin Momi ta yi wa Anti Zubaida waya a kan su kai ni gidan surukaina in ya so su mayar da ni gidan mijin daga baya, tunda an yi kuskure. Domin Momi tana nanata wa Anti Zubaida su fara kai ni gidan Ammi, sai kuma Abba ya ce shi zai kai ni gidana. Mun ga karamci a wannan gida, yadda kika san su haɗiye ni, haka suka nuna farin cikinsu. Ammi ta karɓa amanar da aka bata. Lokacin da muka tashi tafiya ta ce yayi Nafisa da maman Mashkur su kai ni gurin Alhaji ya sa min albarka. Ƙwarai, shi ma ya ji daɗin hakan, ya ɗauki kuɗi ₦20,000 ya ce su riƙe min. Haka ita ma Ammi akwati guda na kaya ta miƙa min. Dangina sun ji daɗin mutuncin da Ammi ta nuna musu. Bayan sun kawo ni gidana suka watse aka bar ni daga ni sai ƙawayena guda uku, Aisar, Zakiya da kuma Munira. Har lokacin da Tahir ya shigo shi da abokinsa Abdulaziz, bayan sun yi raha da ƙawayena suka ba su 50,000 na siyan baki. Abdulaziz ya mana addu'a, tare suka wuce da su Aisar ya kai su gida. A wannan dare ya tara mu ya mana nasiha ni da Hajiya Hauwa akan mu zauna lafiya dan Allah kowace daga cikinmu ta riƙe mutuncinta kan raini ya shiga tsakaninmu, shi kuma Allah ya bashi ikon yin adalci, ya yi mata rakiya har ɓangarenta, sannan ya dawo ya rufe nasa ɓangaren, ya umarce ni da mu ɗaura alwala ban yi musu ba, muka gabatar da sallah raka'a biyu, ya yi mana addu'a sosai. Bayan wannan lokaci, komai ya ci gaba da tafiya a daidai har tsawon sati guda. A ɗaya ɓangaren kuma tuni Momi da ‘'yan uwanta sun koma, wannan karan ta wuce da magaran kafin ta dawo, aka yi biki lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Kwana na 8, Anti Badiya ta dawo tare da tanadin rashin mutuncin da za ta yi wa Abba, domin a cewarta ya munafunce ta, ta yi rashin mutunci yadda take so, wanda ya sanadiyar tashin ciwon Abba. Ranga-ranga aka tafi da shi asibiti ya sha wuya, domin sai da ya sati 2 sannan ya fara warwarewa. Mun sha zirga-zirga ni da Tahir har su Ammi da Alhaji Tahir. Lokacin Big Brother yake gaya mun ya gama yi wa su Muhammad Nabil da Mujahid komai za su tafi karatu ƙasar Malaysia. Na yi murna sosai don ina tausayin yaran saboda halin da za su shiga idan babu kowa a cikin gidan. Na san Anti Badiya ba za ta ƙyale su ba. To, yanzu Big Brother wasu suka sani a can? Dole sai sun san wani za su zauna? Karatu suka je yi, don haka su yi abin da ya kawo su, fata na su mai da hankalinsu domin yin abin kai su. Ba mu muka daina zirga-zirga zuwa asibiti ba sai da aka sallame shi, sannan hankalinmu ya kwanta. Wata ɗaya a tsakani su Muhammad Nabil suka bar ƙasar nan, Mun rabu muna kuka har sai da jirgin su ya tashi. Ganin babu kowa a gidan, Anti Badiya ta tashi hankalinta wajen neman takardun kadarorin abbanmu waɗanda take ganin tana samun su burinta ya gama cika. Sai ta matsawa Abba ya sake ta a lokacin duniya ta zame mata sabuwa fil, sai dai kuma kash, ta taki rashin sa'a. Tuni Big Brother ya faki idanta ba tare da sanin abban namu ba ma ya fece da su a cikin akwatin takardunsa. Tun a lokacin ya kama ta tana bincike a ɗakin Abba, lokacin suna kwance a asibiti shi ma wanka ya zo yi, ya ga ɓangaren Abba a buɗe, har ya shigo ya ga abin da take bata sani ba. Da bata samu takardun ba, sai ta kwashi kuɗi garin sauri ta manta bata rufe ƙofar baya ba, shi kuma ta nan ya fice da akwatin wanda yake a can gefen gadon Abban. Bayan ya shirya ya fice da shi ya kai wa Alhaji Mus'ab, bayan sun duba suka ga takardun suna ciki, Alhaji Mus'ab ya rinka sanya wa Big Brother albarka ya kuma ce, ka ci gaba da kula da mahaifinka, Allah yana sane da halin da yake ciki. Ya same ni ya gaya min komai, na ce Allah ya kyauta. Ganin ta yi nema ba ta samu ba, sai ta ci gaba da harkarta, sai dai ta yi wa Abba ƙaura ta daina shiga ɗakinsa ta kwana, da ya tambayi dalili ta ce ba shi da lafiya sai ya warke. A lokacin bata ƙara shiga sabgarsa ba, ta koma gurin Bala Black, wanda suke aikata masha asu da shi, yayin da suke ta almubazzaranci da dukiyar abbanmu. Ta sai masa babur, mota, ya zagaye gari idan yamma ta yi su fice inda suke sheƙe a yasu. Tana kuma sane da duk wani motsi na abbanmu da kuma saran wata rana za ta samu sa'ar kwasar takardu ta fece ta bar abbanmu. To kin ji zamanmu da Anti Badiya da take a cikin gidanmu tana ƙuntatawa abbanmu, ba shi kuma da halin magana. A ɓangaren gidan mai gidana kuwa, tunda na fara aiki Hajiya Hauwa ta sakar min komai har kula da yaranta. Lokaci ɗaya muka shaƙu da yaran, saboda ina zama da su na koya musu karatun addini idan sun dawo daga makaranta. Mafi da ita ce ƙarama a lokacin domin ko makaranta ba a sa ta ba, ni nake rainanta, bata taɓa nuna jin daɗinta akan abin da nake wa ‘'ya'yanta ba. Wannan san bai dame ni ba, tunda ba dan ita nake yi ba, dan Allah da kuma mai gidana nake yi. Ta daina abinci, ta sa aka sallami yarinyar da take taimaka min, ban tanka mata ba, saboda na fuskanci a ‘'yan kwanakin nan fitina take nema da ni, na fita daga cikin sha'aninta, iyakacina da ita sannu da zuwa. Da safe idan mun haɗu mu gaisa, idan kuma lokacin da na fito ta fice sai ta dawo. Lokacin da aka bata mataimakiyar shugaban makaranta, ta gaya wa mai gidan shi ya gaya min. Na same ta har cikin ɗakinta ne mata murna. A lokacin wata na 4 a gidan, ta dube ni a yatsi ne, ta ce, ba na buƙatar ki kuma shigo min ɗaki, tunda ba tare aka haɗa mu ba. Murna kuma ki riƙe a barki, ba na neman ta daga gurinki. Na ce, Maman Amir ki yi haƙuri, me ya zafi haka? Gani ne abin arziki ne ya same ki tunda ci gaban ki ya zama nama a cikin gidan nan. Oh, tunda ke nake yi wa aikin ko? Ganin tana son ta juya maganar abin ya zama faɗa. Na juya na baro ta tana ta zage-zage kamar mahaukaciya. Abin ya bani mamaki. Tun daga lokacin ta daina kula ni, idan ne mata magana ma ba ta amsawa. Ta riƙa fito da fitintunu iri-iri, ta ce ina cutar ‘'ya'yanta koyaushe, tana kai ƙara na gurin mai gidan, wanda ni da shi lafiya muke zaune, kamar mu cinye junanmu. Idan yana ɗakina da wuri yake dawowa saboda mu tattali junanmu. Komai ya kwaso ni, baki ɗaya danginsa suka dawo da zuwa gidan, haka duk abin da ya faru ni ma zai kai ni. Mun yi sabo da su har ringin mun je, idan sun tashi sha'aninsu haka duk lokacin da na ga bani da abin yi zan ce masa, my soul, dan Allah ka kai ni gidan Ammi. Zama muke da Muhassin da Musaddiq mu hira. Ammi ta bani shawarwari akan rayuwar zaman aure, ta koya min yadda zan zauna da kishiyata, ta kuma ce kar na sake na fara kai ƙararta gurin mai gidana, saboda yawan kai ƙarar abokiyar zama zai zubar miki da daraja a gurin mai gidanki. Duk wani abu da za ku yi ki daure, wata rana zai zama tarihi. Ganin ina da kyakkyawar alaƙa da uwar mijina da danginsa, ta fara hauka. Ba na mantawa ranar wata Asabar da yamma, ina zaune na jiyo ta suna hayaniya ita da mai gidan. Ban je inda suke ba har lokacin da ya fito ya nufi motarsa, ta biyo shi tana cin mutuncinsa. Bai kula ta bai shige motarsa ya bar gidan. Faɗan nata sai ya juyo kaina, ta tsaya a gabana ta ce, wallahi Halimatu kike kowa? Kin ishe ni, na gaji da zamanki a cikin gidan nan. Na gaji da zamanki a cikin gidana. Babu macen da ta taɓa zaman da kika yi a cikin wannan gida. Duk matan da Tahir yake aure ni ce nake korarsu suke barin gidan, don haka ke ma dole ne ki bi su.
Dole ki bi sahunsu, domin na fuskanci kina son mallake min miji tunda kin mallaki danginsa. Sai dai ki sani mijina ba zai mallaku a gurinki ba, domin ya zama dole ki bar gidan nan kamar yadda sauran suka bari. Ba na zama da kishiya, don haka ke ma ba za ki zauna ba. Na dube ta, na ce, ba ki saki hana abin da Ubangiji ya ga damar yi ba, don haka ba na tunanin za ki iya yi min wani abu face sai dai abin da Allah ya zartar a kaina. Su ma waɗanda suka fita, iyakar zaman su kenan a cikin wannan gidan. Oh, haka kika ce ko? Eh, na ba ta amsa. To wallahi sai na ga bayanki. Allah baki sa'a, na ce mata. Na yankura zan bar gurin sai ta kama ni da kokawa. Abinka da wacce bata saba damba ba, ta da ta bani kashi da ƙyar na ƙwaci kaina ina ƙoƙarin shigewa wurina na ji tsayawar mota. Ban juya ba, na shige abina. Ashe motar yaya Mudassir ce. Yaya Fadila ta zo ta tarar da wannan tashin hankali, saboda zage-zagen da take yi, yasa ta san babu lafiya, tana ihu tana cewa, na da keki, idan ya zo ya rama miki, sai kuma kin ga abin da zai same ki. Haba Hauwa, ya kike irin waɗannan maganganu marasa ma'ana? A gurinki kenan, amma ni a gurina suna da ma'ana. To, Allah ya rufa mana asiri. Baƙar munafuka, ke ma yanzu zan yi maganinki, domin daga ke har ita na fi ƙarfinku matsiyata. Ke kika ga tsiya, ga ta nan kina tare da ita? Ki sani ni Fadila ba Halimatu ba ce, idan kika yi min zan rama, tunda ke baki da mutunci. Haka ne, ‘'yar gidan masu mutunci, Hauwa ta ce da ita. Ganin hayaniyar tasu tana ƙara yawa, na fito na kama hannun yaya Fadila, na shiga cikin gida da ita. Ta bi mu da rakiyar zagi. Muna shiga ko zama ba ta yi ba, ta kira mijinta a waya ta gaya masa abin da ya faru. Ban san me ya ce mata ba, ina ta bata haƙuri sai jin sallamarsa muka yi shi da Tahir. Kaca-kaca, yaya Mudassir ya yi mata shi da Tahir har kuka ta yi, domin yaya Mudassir ya ce ɗan talaka bai gaji arziki ba, idan ya samu dama sai ya ce zai taka kowa. Shine ta ce an ci mutuncinta a kaina, zan gani. Na ce na ga alkhairi a cikin zuciyata. Bayan su yaya Fadila sun tafi, Tahir da kansa ya min ruwan ɗumi, ya gasa min jikina, ya riƙa bani haƙuri. Babu komai, na ce da shi. Fushi Tahir ya yi da Hauwa sosai, ya fita daga sha'aninta, ba ma ya sauraranta. Duk wani abu da yake buƙata idan ranar girkinta ce da kansa yake, domin ya saba da yin haka. Idan kuwa ɓangare na yake, komai nasa a kammala yake, ba shi da wata matsala. Lokaci ɗaya injiniya Tahir ya tsinci kansa yana tsananin tsoron ɓacin ran Hauwa. Ya kasance duk abin da ta ce shi za a yi, baya tunanin ba ita kaɗai ba ce matarsa, ya kasance ta zama mijin, shi kuma ya koma matar. Umarnin Hauwa shi ne abin karɓa a gurinsa, ya daina ganin laifinta, komai ta daidai ne. Na zama ‘'yar kallo a cikin wannan gida. Nakan kira Aisar, na gaya mata halin da nake ciki, haƙuri take bani ta ce, ki ci gaba da addu'a. Kar ki nuna masa ɓacin ranki, ki ci gaba da kyautata masa, Allah yana bayan mai gaskiya. Ke dai ki yi zaman amana da shi, kar ki ha'ince shi, kar kuma ki ci amanarsa. Zan taya ki da addu'a. Na ɗauki shawarar Aisar, na daure tare da kawar da kaina daga duk wani abu da bai shafe ni ba. Na ci gaba da kula da harkar gida. A lokacin aka kawo Baba Harira, mace mai kirki. Nan ma ta ce ita kaɗai za ta yi wa aiki. Na ce babu damuwa, ni zan yi komai ranar girki na. Wannan kaɗai bai ishe ta ba, ta kuma kafa doka akan kar na kuma kwana a ɓangaren mai gida. Na ce na amince, shi kuma bai musa ba. Wannan bai ishe ta ba, ta kuma kafa dokar kar na kuma kwana a ɓangaren mai gidan. Na amince, shi kuma bai musa ba. Domin ma ne jin daɗin hakan nai, saboda yana samun sakewa fiye da idan a nasa ɓangaren miki. Kowane lokaci furucinsa guda ne, ki yi haƙuri Halimatu Sadiya, don Allah kar ki guje ni, ki zauna da ni komai zai dawo daidai. Nakan yi murmushi na ce Allah ya sa ma isuwar, amma ka riƙa yin addu'a saboda irin furucin da suke fitowa daga bakin matarka. Ina yi, babu abin da zai same ki cikin hukuncin Allah. Na ci gaba da haƙuri da halinta, ban kuma daina ɗawainiya da yaranta ba. Lokacin da ta haifi Mariya, wadda take kira da Nuwaira, da ya taro yadda take so, domin ta haɗo gogaggun mata ‘'yan boko irin top class, wacce kowace jin kanta take. Ban damu ba, domin duk cikinsu babu mai tsarin halitta ta a wajen kyau da kuma iya kwalliya. Na riga na goge a wannan ɓangaren tun a gurin mommy, saboda mace ce ma'abociyar kwalliya. Na shiga cikinsu, duk da ina kallon wasu suna zanɗe na, a nan muka saba da yaya Rahila, mace mai kirki, kwata-kwata, ba halinsa ɗaya da Hajiya Hauwa'u ba.
Hatta sauran ‘yan uwanta sun fita mutunci da sanin ya kamata. Lafiya taron suna ya watse, kowa ya kama gabansa. A lokacin da na kai mata kayan barka kuwa, watso min abuna ce ta ce, da yabi tsiyarki, ‘yar gidan matsafa, kamar yadda aka hana babarki zama a gidan babanki, ni ma ba zan bar ki ki zauna ba. Ban kula ta ba, kuma ban ɗebi kayan da ta watso ba. Tafiya ta nai, domin na saba da halinta. Muka ci gaba da zama, abubuwa marasa daɗi suna ta faruwa, ta ci gaba da mulkin gidan da duk wanda yake cikin gidan, har zuwa lokacin da ta yi na hauka da kuma zubar da jini da ta rinka yi, duk ta kwashe ta gaya wa Mama Raliya. Ta ce, wannan shine tarihin rayuwata, gashi har yanzu ina cikin waɗansu matsalolin, wasu kuma ke ma kin gane da idanuwanki. Mama Raliya ta share hawayen da suke bin fuskarta ta ce, haka ne Halimatu, labarinki da na iyayenki akwai taɓa zuciya, kuma insha Allahu sai komai ya daidaita, momi za ta dawo gidan mahaifinki cikin hukuncin Allah. Ki samu lokaci mu je gurin mahaifina, zai taimaka muku da yardar Allah. To, kamar wani lokaci kenan mama? Ki bari mai gidan ke dawo, idan ya so sai mu shirya mu ci. Mama Raliya ta ce, bari na baki takaitaccen tarihin mahaifina Malam Bawa, amma sunansa na gaskiya Yahuza. Mutum ne masani kuma manomi wanda sana'arsa ta hana shi ya zauna ya yi zaman malinta, sai dai Allah ya yi mashi baiwar sanin laƙunƙuna. Wannan yasa ake kiransa da Malam Bawa.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, kafin mu ji tarihin Malam Bawa, za mu ɗasa aya a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada ni da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron wannan shiri ba zai iya duba shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin muta ce amma ta take mikiya. Domin ni na sani ga wata ya fi na